Menene ke kawo rashin fahimta akan rungumar da 'ya'yan da ba naka ba, bi ma'ana 'ya'yan miji, ko kuma kai matsayinka na mace 'ya'yan da zaka zo da su daga wani gidan? Masu kallo, ina muku lale marhaban. Jamila Aliyu sunana, kuma ni zan ja linzamin dokin na yau tare da 'yan uwana wanda muka saba gabatar da shirin a koda yaushe. Anti Jummai, marhaba.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Hafsisi.
Na'am, an ce mi. Masu kallo, assalamu alaikum.
Mama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau ba mu ci waina ba.
A waina take kawa?
Eh.
To muna bin ki bashi. Gaskiya ina bin ki bashi.
Ke kika yi ɓatan dawo ai.
A'a, ni dai ina bin ki bashi.
Kin yi ɓatan dawo.
To masu kallo, bari mu leƙa gurin wato wannan jaridunmu na mako mu ga menene ake tattaunawa a yau. An kama miji da mata kan satar buhunan shinkafa a gidan marayu. Mijin wanda yake sanar da wanda yake gadi kuma ya sanar da mutane kan cewa abin da ya aikata shi da matarsa wato aikin sharrin sheɗan ne. Adeleye ya ce ana zargin iyalan sun kama wawwashe wasu buhunhunan bayan sun kwashe buhuna guda biyu a wani gidan marayu da daddare da shi da matarsa. Kuma ana daɗa zargin su kan shiga wasu shaguna da kuma kashe wasu buhunan shinkafan. Kuma a lokacin da aka kama su, an kama su tare da 'ya'yansu, ɗan shekara 12 da kuma ɗan shekara 15. Amma jami'an tsaro sai suka
Family business ne kenan.
Family business.
ce a cire 'ya'yan. A lokacin da aka kama sun tare aka kama su, to sai suka ce gara a cire 'ya'yan kar a sa 'ya'yan matar da mijin
Tambari.
Ai ya ɓata, ya riga ya ɓata su ai.
su ne abin zargi. Shi mijin John shekararsa 42, ita kuma matar shekararsa 38.
Taɓɗijan.
To Anti Jummai, bari mu fara, ke ce ta hannun haguna.
Wato ni da an ce buhun shinkafa ɗaya suka sata da ɗan kayan masarufi, sai in ce sun sata ne don su ci.
Wannan haka yake.
Sai a yi musu sassauci. Amma buhunhuna aka ci, sannan kuma da 'ya'yansu. To abin da ya fi muni sa 'ya'ya a ciki.
A ciki.
To kin ga an koya yara sata, kuma Allah kaɗai san ma tun yaushe suka fara yi. Tun da dama wai aka ce rana nawa ta mai kaya, ai ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya.
Ta ɓarawo rana ɗaya, eh.
To me yiwuwa sun daɗe suna yi. To Ubangiji ni dai zan ce Allah ya shirye su, Allah ya shirya. Kuma 'ya'ya dai da aka sa 'ya'ya dai ban ji daɗin sa 'ya'ya ba gaskiya.
Ai shi sa jami'an tsaron suka cire 'ya'yan saboda bai kamata a ce an yi.
Suka bai kamata a ce har da 'ya'yan nan ba abun, amma ai sun riga sun saka su, ko an cire su ma ai ga bayanai jarida
A'a, wataƙila 'ya'yan ko tsaya su suka yi a bakin ƙofa su kuma suka shiga.
su yi musu gadi.
Eh, suka shiga suka fito.
To ko ma dai menene dai zaka je sata bai kamata ka tafi da ɗanka ba. Allah ya sani in buhu ɗaya ne suka sata sai a ce to wannan halin da muka shiga na ha'ula'u shi isa, to amma dai ba wani hujja bayan wannan gaskiya.
Gaskiya kam. Hafsa, me ra'ayinki kuma?
Eh to, ni ma dai gaskiya zan ɗan yi tilting towards that because kin ga yanzu ana cikin halin ha'ula'i. So in dai ɗan abin da mutum zai ci ne wa cikin shi da cikin 'ya'yan shi, ba za a ci za masa hukunci mai tsauri ba. To amma wannan da alama kamar wani family business suke so su yi creating kawai.
Bayan sun shiga cikin, kina ji, bayan sun shiga cikin gidan marayun da suka sata a cikin gidan marayun da suka fito, akwai
Yauwa, na family ɗin masu sata. Kuma suka je wasu shaguna.
Suka tsaya shaguna
shaguna.
To kin gani?
Eh,
suka yi.
So wannan family theft business suke so su yi creating.
to sai suka kuma shiga suka kuma wannan.
Kuma ni gaskiya ban so ba da aka cire yaran.
Kuma an ce buhunhuna. Gaskiya.
Allah bai kamata da suka sa sun ban so da aka cire yaran ba su jami'an tsaron.
A'a, kamar yaya?
Ya kamata su haɗa da yaran. Ai ko ba a kama suna satan ba, in ma gadi suke musu, in dako suke musu, ai they are accomplices.
Sun dai
So ya kamata eh saboda ma a horar da su saboda gaba.
san laifi aka yi, gaskiya ne, gaskiya ne,
Amma
Ai su sun
gaskiya ne.
yanzu ai kamar an ma ba su wani dama a ina ai doka ba yin haka ko
cire su ne saboda ƙananan shekarunsu. Bai kamata a hukuntar da su ba.
Ai akwai gyaran hali na ƙananan yara.
mun yaya ya kamata a sa da su tunda they are part of it.
Akwai. Mama, me za ki ce?
Ai ba wai cire su suka yi a matsayin sun musu afuwa ba. Sun cire su saboda kar duniya ta gansu, kar duniya sunansu ya ɓaci a wannan ƙananan shekarun.
Cire su suka yi don kan sunayensu su fito.
Shi sa ba kamar ai tara 'yan jaridu ne su gani yadda ake nuna masu laifi.
Eh. Sai a ɓoye
Masu laifi.
To sai a ga wannan yaran sun yi ƙanƙanta a baza 'yan jaridu su saboda shekarunsu.
yaran.
To amma ni a mai gadi ne ko?
Gadi yake yi.
Mai gadi ina amana guri na hannunsa.
Yauwa.
Ai babu zancen cewan iyalinka suna da shi suna ci ko ba sa ci ko wani matsanani da aka shiga na rayuwa. An aka ce kai mai gadi ne, amana ce. An baka amana guri.
Gaskiya ne.
Kai da zaka tsare wani ya yi, Sai kasance kai kake yi. Ai babu adalci a nan.
Babu.
Zancen ma ko yunwa ko ba yunwa babu. Kuma kuna ganin ya ma tsallake inda yake gadin ma ya shiga sauran unguwanni yana yi.
Kuma ka rasa ma inda za ka ɗauka sai gidan marayu,
Kuma inda za ka sai
Marayu.
gidan da ba su ma da iyaye, su ma nema suke a ba su.
marayu inda fi sabilillah an kawo yara da kuma duk wanda ya kawo kamar sadaka ya kawo.
Haka ne, sadaka ne
Sadaka ce
Gaskiya sadaka ce mana.
ma. Sadaka ne.
yawa, kuma kai da zaka taimaka a ce kuma kai kake kwashe wannan kake fitar da shi.
Eh,
Ai zancen tsananin rayuwa ma bai taso a nan ba. Kawai ɓarawo ne, a hukunta shi daidai da abin da ya yi.
a hukunta shi.
Kuma
Gaskiya.
Shi kenan.
maganan cire yara, ai yara sun riga sun shiga tun daga kafofin yaɗa labarai, sun ce an faɗi sunan uwa, an faɗi sunan uba.
Ya to kuma an faɗi
To da
An faɗa da shekarunsu ba kuma da
shekarun yaran, an faɗi shekarun
shekaru yi, to kin
shekarun yaran.
yaran.
gani in mu ne nan ba mu san su ba, amma can ai an san su,
Kawai to
Sun
an san
an san su, an
san su, eh,
'ya'yansu.
san su waye su.
a Ondo ne.
Mu kawai mu nan da mu sani ba, amma wandan ai an san waye shi tunda an faɗi sunansa, an
Mm.
An sani.
faɗi sunan matarsa. Allah kawai ya kiyaye.
To sai dai mu
Amin.
Allah ya tsare.
ce sai dai mu ce Allah ya kare.
Allah ya sa mana imani a zukatanmu. Amin.
Amin ya
Su kuma gaskiya kamar
Amin.
Allah, amin.
yadda aka faɗa a ɗau tsatstsauran hukunci a kansu.
A kansu, yes.
Gaskiya abin da ya dace kenan.
Dan ya ci amana, wallahi ya ci amana.
Gaskiya.
To yanzu bari mu koma kan wato topic ɗinmu da za mu tattauna a yau. Mama, bari in fara da kanki dai.
To fa.
Ta kanki ce ta ƙarshe, kuma yanzu ta kanki zan fara.
Gaskiya ne. Adalci kenan.
Rugun tsimi kenan. To.
Eh, ko ɗaukar dashi ne baki gani ba, wanda ya ɗaukar ƙarshe kuma shi yake dawa ya na farko.
Shi ke gaskiya ne, kuma shi ne ma adalci.
To mu To bismillah.
Kin ji, abin da za mu tattauna a kai shine rungumar 'ya'ya da ba naka ba. Shin me yake kawo matsala akan rungumar 'ya'ya? Misali, kin ga mace za ki je gidan miji ki tarar da wata ta fita ta bar 'ya'ya. To me ya kamata ki? Ko kuma wata ta rasu ta bar 'ya'ya. Ko kuma ke daga wani gidan mijin kin zo da 'ya'yanki.
Kin zo da 'ya'ya. Eh.
To shin me yake kawo matsala akan rungumar waɗannan 'ya'yan?
To bismillahir rahmanir rahim. Ya danganta. Na farko, kin san shi ɗan adam, kowa da irin adalcinsa kuma kowa da irin imaninsa.
Mm.
Dan ka aure ni misali, ka rabu da matarka kuma ta bar ƙananan yara misali ko manya.
Mm. Mm.
Dan abin tausayin su ne ƙanana.
Mm. Masu ƙananan shekaru.
Ke idan mai adalci ce, ai 'ya'yanki ne, 'ya'yanki ne.
Gaskiya.
Ki riƙe su bisa amana, baki san gobe sai Allah.
Mm.
Misali baki taɓa haihuwa ba, dalilin wa'annan 'ya'yan sai kiga Allah ya baki naki.
Gaskiya.
Kuma wa'annan 'ya'yan in kika rene su bisa amana da adalci, gobe za ki mamakin abin da zai biyo baya. Ko ba su yi miki ba, Allah zai miki.
Haka ne.
Kuma duniya za ta baki kyakkyawan shaida akan ke mai adalci ku ce ko mai riƙon amana ce ke.
Musamman ma wanda uwarsu ta mutu, ba ma uwar ma ba ma ki kishi da iya
Wanda wasu marayu yau wato
Ko ma ta yi, in dai ta mutu ai
da uwar ba.
amma
magana ya ƙare.
Haka ne.
yawancinmu mu matan mu ne fitinar. Za a iya bar miki su, uwarsu ta mutu ko uwarsu ta fita, kuma ki shiga azabtar da su wanda bai dace ba. Ko kuma ke da aurenki ya mutu kika zo kika auri uban waɗansu, ya kuma amince ki zo da 'ya'yanki, don sai ya amince.
Mm. Eh, ai
Haka ne.
In bai amince ba ki kawo masa 'ya'ya ba.
dama ba za ki kawo ba, haka ne.
To in kika zo da naki, kada ki nuna dan ke yana son ki, misali uwarsu ba ta nan, kin same shi da 'ya'yansa, saboda shi na sa kula da nasa ya ce ki zo da naki.
Mm. Mm.
To yawanci za ki ji abubuwa ba daɗi, Jamila.
Mm.
Za ki ji abun ba daɗi. Ki zo ki tarar da su a gidan ubansu, komai na ubansu ne, kuma ki canja ki dinga azabtar da su kina ɗaukaka naki.
Sai kuma ki ce, gaskiya. Mm.
Kin gane? Akwai barin baki ɗan wani gaje, sorry, wani ɗan gajeren labari.
Mm.
Yara ne marayu guda biyu maza, uwarsu ta mutu, aka auro wata, ta zo sai ta haifi nata wajen guda uku.
Eh. Mm.
Da waɗannan marayu suna nan. Idan a lokacin kin san an yi abinci, akan tsame nama, in aka tsama nama sai aka sa shi a faifai ko a tire, kowa ya zo ya ɗau nasa.
Eh, a mm.
To daidai gaban 'ya'yanta sai ta sa manyan kashi.
Kash.
Gaban waɗannan yaran marayun guda biyu ta sa ƙananan kashi.
Allah sarki.
Eh.
Shi babban mai haƙuri ne sai ya ɗauki na gabansa. Shi kuma ƙaramin sai ya wuce ya ɗauko wancan.
Mm. Eh.
Sai ta ce masa, kai ya ka wuce
Yawwa da kyau.
Ya mayar.
aljanna ka ɗauki wuta? Ya ce na fi son wutar. Kin gane? Sai ya ce ya fi son wutar.
Eh. Eh.
So kin ga a nan shi mai wayo kenan.
Mm.
Mm.
Amma shi wannan mai haƙuri ne yayan nasa, abin da ta bashi sai ya ɗauka
Allah sarki.
Sai ya ɗauka.
ya shiru. Shi kuma sai ya tsallake ya ɗauko wancan, a ce yaya kai ga naka a gaban ka?
Ayya ayya.
Sai ce Wuta ka bar aljanna ka ɗau wuta, ce na fi son wutar.
Kin ga tun daga farko mata ta yadda shi ta nuna masa cewa eh
Ta nuna masa, kin ga anan ya kike tsammanin yadda zai kula da wa'annan ƙannan nasa?
To Anty Jummai, bari in fara kuma ta kanki yanzu.
To abu biyu ne dai a wannan. Anti Jamila, na ɗaya dai, idan mace ta auri mutum mai 'ya'ya biyar, to zancen ma ta je ta yi honeymoon, ta zauna ta shaƙata ita da mijinta, babu shi, maganar gaskiya.
Babu shi.
Me isa?
Saboda kin ga ita duk yadda aka yi tana da ƙarancin shekaru, ba shekaru ne da ita ba ta aure shi.
Mm. Eh. Mm.
Tana son shi ta aure shi, watakila yana da ɗan abin hannun shi ne ta gani ta aure shi.
Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Mm.
Yawwa,
Yawwa.
A'a, ba kwaɗayi ba ne.
to kin shiga kuma ba zai iya yiwuwa kwaɗayi, zai iya yiwuwa ba kwaɗayi ba ne, ya danganta tunda ba mu san kan abin nan ɗin ba ko.
Eh.
To sai kika je kika auri mutum yana da 'ya'ya biyar.
Mm.
Anti Jamila, ba shi da lokacinki, ke ma ba ki da lokacin shi. In dai za ki tsaya ki duba yaran tsakaninki da Allah, to wallahi ba ki da lokaci.
To amma ina zuwa.
Dan me yasa ta duba yara?
A
A
Ai ba mai aiki ba ce.
a
a'a, ai
A'a.
to ya ba to
tsaya tukunna.
Ba ta auri ubansu ba,
ba dan ya aure ta
A'a,
tana sane.
ya ta auri ubansu?
a'a, a'a, ba da Allah wannan.
To ai you cannot eat your cake and have it.
And have it.
A no, ba wani magana you cannot eat your cake and have it at Jami.
Ai tun da kika san cewa zaki a'a.
A'a, a'a, a'a,
Fi sabilillahi. Ni gaskiya ban rungumi maganan
Bari ta dire, bari ta dire,
magana ba tukunna.
ba ne. Ban
ƙarasa, bari ta dire.
To ni dai a nawa
rungume shi ba.
Mm.
ta san dalilin da ya sa ta aure shi. In ta aure shi ne don Allah, to sai ta yi haƙuri ta rungumi 'ya'ya.
Mm.
In kuma don wata abu na daban ta aure shi, to wannan kuma ita ta jan yawwa, wannan kuma ita ta janyo kanta, sai ta
Mm. Sai ta koma ta auri saurayi?
Kin ga Aunty Jami.
koma ta je ta miji.
To Hafsa, na ga dai kina
Ba
Tsalle take
da wanda
dama.
akan kujera.
A'a. It's not like that too.
Uh-huh.
Ba dama mace ta auri mai kuɗi sai a ce dan kuɗi ta aure shi.
To
To in ma dan kuɗin ta aure shi, in bata aure shi dan kuɗi ba, to what else does he have da za ta aure shi?
za ta yi ‘ya'ya.
Wanda ta ga dama ta aure talaka, ita ta so ta aure talaka, ita ma dan talaucin shi ta aure shi.
To ai Hafsa, mhm.
So wannan is even aside. Magana na 'ya'ya.
Mm.
Kin auri mutum da yake son nanny, sai ya auro nanny. Eh, yes. Sai ya ɗauki, yawwa.
Kamar yaya auro na ne?
Ka auri mace
Wato ita ba nani ba ce
Eh.
mai ƙarancin shekaru kamar yadda kika faɗa.
Mm.
Ai by default she has a mentality.
Mhm.
na yara.
Ta zo ne ta shaƙata, ta yi honeymoon ɗinta, ta ɗan sa skimpy ɗinta, a yi su morning hugs da sauran abubuwa.
Mhm. Mhm. To amma ai ta san da 'ya'yan kafin ta aure shi, Hafsa.
So then ka aure ta, ina zuwa,
Yawwa,
Eh.
ai da ya aure ta sai ya bata wannan life ɗin.
Mhm. Eh.
Because shine abin da ta yi deserving, shine ya sa ta aure shi. Da yake son nanny, sai ya kawo nanny.
Mhm. To ina zuwa.
Sai ya kawo wanda za ta kula mishi da yara.
Amma ina zuwa, tun da kika san kafin a yi auren, kin san yana da 'ya'ya biyar.
yawwa, kuma kin san ba shi da nani ma.
Dole kin san he has a divided mind.
Yawwa.
Kar ki manta fa 'ya'ya 'ya'yanka ne. Kin gane?
Mata kuma ba matarka ba ce?
Matarka ce, amma 'ya'ya, kin taɓa ganin an ce an rabu da 'ya'ya?
Ai dan ma ban taba ji an ce an rabu da 'ya'ya ba.
Eh? Eh.
But still, Aunty Jami, aure fa aka ce. To ta yaya ma za ta samu nutsuwan da har hormones ɗin za su yi relaxing?
Eh. Mhm.
Ayyasa.
A'a, ai shi ne magana na gaskiya. Da har za ta samu abin da take so, shi ma abin da ya gano a tattare da ita da ya kai
A'a.
Ina zuwa Anty Jummai, bari ta dire, bari ta dire.
shi ya aure ta.
Eh,
Eh.
Abin da ya gano a tattare da ita inda ya kai shi ya aure ta har
eh,
Eh.
zai samu. If you are looking for a nanny, you marry a nanny. Amma ba zai yiwu don
eh,
A
kawai kana da kuɗi, ka haifi 'ya'ya takwas, ka haifi 'ya'ya 10 da wata, sai ka auro tsaleliyar yarinya that is in the nick and the prime of romance ɗinta da sauran
Mhm.
eh.
abubuwa, sannan sai ka ce kawai ta zo ta dinga wankin kashi. Ba zai yiwu ba, Aunty Jami.
To ke in kin zo ba za ki haihu ba?
A'a, za ta haihu a take, za ta haihu?
In kika fara haihuwa fa?
Hafsa, Hafsa,
In ta fara haihuwa sai a tafi, amma wannan time in you
Bari mu ina
Hafsa.
can't take it away from her, please.
zuwa mama, bari ta ƙarasa.
To,
Kin ƙarasa?
Na ƙarasa.
Mama, bari in ji naki.
Hafsa, to, Hafsa, kowa sai rariya.
Ya san za ta zub da
Ya
ya san za ta yi da
ruwa.
san za ta zubar da ruwa.
ruwa
Mhm.
To.
ƙwarai.
Ni na tabbatar a in dai namijin kirki ne,
Eh,
Mm.
ba zai mata auren da ba zai gaya mata gaskiya ba. Zai gaya mata gaskiya cewan ina da 'ya'ya
Mm.
haka.
kaza, amma uwarsu ba ta nan.
Mm.
Eh, haka.
Idan na aure ki, zan kawo yaran nan ko suna nan a gida za ki same su.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
Za ki iya?
Yawwa.
Na tabbatar in dai auren na Allah ne kuma na amana ne, zai gaya mata. Idan rawar kanta ta sa ta ce ta zaci abin daɗi ne, ko ta zaci in ta zo zai ɗauko masu reno da masu wanke-wanke da masu shara, sai ta wayi gari ta ga abin duk ba haka ba
Ta ce za ta iya?
Ba haka ba ne.
ne. In ban da wauta irin ta yara kan ki sai ki ce to idan na aure ka da 'ya'ya takwas, ka san dai a shekaru na
Mm.
‘Ya'ya biyar.
ba zan iya kula da su ba.
Eh.
Akwai mai wanke-wanke, akwai mai shara, akwai mai renon da za ta taya ni renon su.
To ai ba ta da wannan tunanin.
Kin ga shi ne ce miki Idan da mai tunatin da yarinya ce, duk wannan ba zai zo mata kai ba.
Eh.
Tana rawar kan soyayya.
Mm.
Eh, kin gane, bare idan mai dan habzi ne, ya kika gane?
A to maganar da yake nan mu je.
In mai dan habzi ne yana wanke mata wasu bukatunta daga waje.
Eh.
A ita ma tana wanke mishi saboda ai mai ƙuruciya ya aura, ya auro tsohuwa mana.
A
A'a,
A'a, ai ba ce miki a'a
wajen ne take
ai a waje ne,
ba.
wanke mishi?
A
a waje ai ba zancen
A waje
waje.
Eh,
ake faɗa.
wanke-wanke.
A'a,
amma dai yana anticipating wannan wankewan ko?
A'a, an da shigo cikin
in ta
Ta
gida ba?
shigo gida, ai zance muke yi na al'ada.
ya za a yi ku kuna cewa mace cannot eat her cake and have it, amma kuma kuna supporting shi ya yi eating cake ɗin shi ya having ɗin
Hafsa,
Eh.
shi?
muna muke zancen yadda al'adar Bahaushe take.
To.
Kin gane?
Mm.
Yadda al'adunmu suke a magana aure. Yawanci wani gwagwara ma zai miki, barin ga miki, wani ma ba zai gaya miki na da 'ya'ya ba.
Ai ba mata malam Bahaushe ba kaɗai.
Wallahi fa zai ce miki 'ya'yansa kaza ba.
To kuma wannan irin wa'annan kuma?
Wani zai faɗi, zai ɓoye.
Mm.
Zai ce miki uku ne ko huɗu. Sai kin zo ki ga suna fitowa kaman 'ya'yan, me zan ce, 'ya'yan ɓera put put put, wanda ba za ki iya, ba za ki mai da su ba.
Ɓera?
A'a, kace yaran ka ku iya, ai su ma dinna ne dama kawai dai dan dai dan ke ma Allah na baki naki in kin kula da soyayya, ai duk ya
Jira nake ki zo ki ƙaraso?
Ya ce.
share ki da daɗin baki, daga baya tulo miki ƙasa akan wayannan 'ya'yan. Billahi lazi miki hankali ma auren ki mutuwa zai.
Yawwa, to ai abin da nake gaya, bari in dawo kanki dai Hafsa, ƙarasa na ɗan dakata, ci gaba.
Kin gane? Sai auren ki ya mutu.
A'a, ki ƙarasa.
Ah, na wow. Aunty Jami, ni fa ina kan bakana gidigba.
Mhm. Mhm.
Magana na gaskiya.
Ki taɓa.
Mm.
Yes, because ba zai yiwu a ce, to, ba zai yiwu a ce yarinya da ƙuruciyanta.
Yau an ma tsallake an tafi kudu.
Ni abin da ya sa nake nanata wannan abin, ku kuna duba ya yi kaza, ya kaza.
Mm.
Of course, eh, yana da 'ya'ya. Sai ya auro nani. To wai mata nawa ne ma fi sabilillahi suke cikin gidan mijin kuma su suka haifi 'ya'ya taran ko goman, amma kuma sai su zama general overseers.
To da kike ce auro
Sai ya batta
Eh.
nani.
a matsayin general overseer.
Da kika ce auro nani.
Tana lura da abubuwan da ke faruwa,
Bari ta dire Anti
Eh,
amma ba ita ce
Jummai.
eh,
wanka ba, ba ita ce tsarki ba, ba ita ce dama Cerelac, tuƙa tuwo, wanke-wanke.
eh.
Fi sabilillahi ai zaren ma bai yi kalan yadin ba a wannan magana.
Ai da kika ce ya auro nani, in shi kuma a nasa tunani ita ce nanin fa da ya auro.
A to zai kace tsaya tukuna.
Zai, because zai yi, zai iya yiwa shi ba, a'a ba zai yi ba.
To ai abin da na faɗa mun dawo dai kan maganar. Za ki ci kuɗi ne ki zauna kawai ki kalli TV?
To shi bai ci komai ba, Aunty Jami?
Eh?
Kin ce wai za ki
Wane irin bai ci komai ba?
Me ya ci?
ci kuɗi ƙuruciya?
Au.
A shi ne.
Ƙwarai kuwa ƙuruciya.
Ai
Ƙuruciya.
To ai ya auro da saninsa, shi ne ce miki duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa.
ya san mai ƙuruciyan ya auro ya haɗa ta da 'ya'ya biyar. Ya san za ta zubar da ruwa.
Ita dai Hafsa bata yadda ba.
Eh to ai ba za ta yi saboda ai tana ganin kulab ɗinsu ne.
Kin
A
Mu kuma muna gano mata jiya ne da shekaran jiya abin da ya faru.
a'a.
Mun gani, mun kuma gani, muna kan gani in Allah ya bar mu.
mama, ko ke fa da kike zaune a nan wurin.
Ke kuma yanzu ke ga yanzu kike kan ganiyarki,
To.
Haka.
kike ganin ba zai yiwu ba, kuma yana yiwuwar dole ya yiwun.
Shi sa take ganin ba zai yi ba.
Gashi nan ma sosai ma,
Kuma eh,
Yana yiwuwa kuma dole ya yiwun.
kullum kuma ana yin shi.
Shi wallahi tallahi ki ga yarinya
Anti Jummai, me za ki ƙara a kai?
To ni
karama ta shiga gidan miji kankanin shekaru ta zama wujiga wujiga. Wujiga wujiga saboda wannan nauyin. To shi sa ake cewa idan za ka yi irin wa'annan, ka ɗauko daidai da kai.
haka. Gaskiya ne.
Daidai da kai.
Wanda dama hannunta ya horu da aikin gida da wanke-wanke.
Kar ka auro mai ƙaramin shekaru ka lafta mata wannan aikin. Gaskiya ba kai mata adalci ba. Ƙaramar yarinya yar sha ko yar 20 da.
To in kuma hankalinsa bai kai gurin wannan ɗin ba.
A'a
A'a bai fa kai ba fa.
Eh, bari mu leƙa
Jamila, to shi
Ina jin kuɗi
hutun rabin
bai
dai ya gani kawai.
lokaci.
kai nan ba, ga inda ya dosa. Saboda sai ta yi haƙuri da ta fama.
To mama, ni dai yanzu na ga dai abin yana nema ya rikirkice. Hafsa ma dai kamar dai ta tashi a ɗan bari ma kawai dai ma bari kawai ba bari mu je hutun rabin lokaci. Ina ga gara mu nemo namiji mu shigo da shi. Tunda dai dama magana ai tasu ce ko?
Gaskiya. Tasu ce, tasu ce.
Idan 'ya'ya ne shi ne, idan ke kika zo da shi yauwa gara mu nemo shi kawai.
Ya zo ya ware bakin zaren. Ya zo ya warware bakin zaren.
Yau gaskiya.
Tunda ya kulle.
A yayin da muka karɓi bagoncin wato jagaban Arewa, Ambasada Musa Muhammad Damban, shin za mu ji bayan Hafsa za ka bi ko kuma bayan mama ko kuma bayan Anti Jummai? Marhaba.
Jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Wa alaikum salam.
Ai ni kusan ina tare da kowa.
rahmatullah.
Kowa ina tare da shi, kawai dai kwaskwarima zan yi ma fahimtar.
To.
Haka.
Eh.
Abun da yake tun ran gini tun ran zane.
Haka ne.
Kuma shi rayuwar zaman aure ba raba shi ake cewa wannan namiji, wannan na mata, wannan na yaran gida ba.
Haka.
Mm.
To.
Duka abu guda ɗaya ne.
Haka ne.
Dunƙule shi waje guda ake yi.
To.
So tun lokacin da za a auro ta a mazaninta na mai ƙananan shekaru, ko da ma tana da manyan shekarun, kuma za ta shigo cikin gidan da akwai iyalai a gidan.
Mm.
To tun kafin ta zo ɗin ta sa a ranta cewa iyalan da za ta zo ta samu ɗin nata ne.
Gaskiya.
To in ta sa a ranta nata ne, to su wannan yaran ba za su hana ta cin soyayyarta da mijinta ba.
Mm.
In ta ji kamar nata ne, inda in 'ya'yanta ne ai ba za su zama mata shamaki da ubansu ba.
Mm. Gaskiya ne.
To haka su ma wancan 'ya'yan da ta zo ta samu wanda ba nata ba, in ta rungume su a mazaunin nata, to za su iya cin abinci da yaran da baban da ita kanta a tire ɗaya.
Mm.
Sannan za su iya shiga mota ɗaya, ita tana driving, baban yana gaba, yaran ma suna kokuwa da babansu, ni zan zauna a gaba, ni zan zauna a baya, ko kuma tuƙin mama muke so ko kuma tuƙin baba muke so. Idan chocolate aka je aka saya a supermarket, wannan zai ce ni wa baba zan bayar, wannan zai ce ni ma mama zan bayar. Duk kuma haka ba zai faru ba sai in ita amaryan ta shigo da niyyar cewa wannan yaran da za ta samu Allah ya mallaka mata su.
Nata ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ai ka san ba katse ka nai ba.
Na'am.
Abun fahimtar a nan, misali wasu yaran da suke shigowa cikin gidan aure za su shigo na ɗaya a ƙanƙantar shekaru, za su shigo na biyu a like za a iya cewa ita ce ma ita kaɗai ce ko 'yar auta ce a gidan. Ka zo ka tarar da yaran da zaka canja musu pampers, zaka sa su su yi bacci lokaci yayi, zaka zaunar da su ka ba su abinci. Duk kuma bata san wannan ba. To in aka sami irin wannan, yaya za ta tafiyar da gidan?
Na ruwan taɓe.
Ai kowane ɗan adam da irin baiwar da Allah ya masa.
Mhm.
Za ki ga gida da a wargaje yake, daga an auro wata komin ƙaramin shekarunta yake ga ta canja gidan.
Haka ne.
Saboda haka shigowanta wannan gidan ita ne zamun ta zo da niyyar canja tsarin salon gidan ya koma gida mai kyau.
Mm.
Kuma in ta zo da wannan niyyar sai 'yan gidan da mai gidan da yaran gidan duka sai Allah ya ba ta iko sai ta saita gidan. Saboda haka ba reno za ta zo yi ba. Sannan kuma renon ba zai hana ta gyara gidan ba. Idan har ta runguma ɗin duka har da uban fa za su yi.
Mhm.
Eh.
Haka.
Kuma bayan wannan, a wannan tsarin shine a lokacin da ta zo ɗin ba wai za ta zo tana reno ne a mu yanzu mu maza a gun mata muke ganin yadda mata take taɗi da jariri ko da jaririya. Kaji tana za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza.
Mm.
Ita ba aljana ba amma sai kaji tana ta magana ita kaɗai.
Mhm.
To saboda haka idan ɗanta ne haka take yi, to ita ma wannan amarya da za ta zo ta sa a ranta wannan yaran da za ta samu za ta na yin wannan communicating da su, za ka yi kaza, a babanka ne zai maka, ka ce kaza.
Mm.
Sai ki ga albarkacin fa yanda ta rungumi yaran sai ta ƙara daraja da kima a wajen mijin. Sannan yanda da shi mai gidan ko da ba haka yake ba, ko da uwar yaran ba irin wannan rayuwar yayi ba, ita yanzu da ta zo sai ki ga ta canja gidan yaran. In da ta zo ta same su suna fitsarin kwance, sai ki ga yanda take matsa musu wajen tashin su su je su yi fitsari cikin dare duk sun daina.
Fitsari. Mm, mm.
Yanda ta ɗora su cewa za su gaishe da babansu da safe, sai ki ga da mamansu ma ba ta koya musu wannan ba.
Ba ta yi. Za
Haka ne.
So to yawa sai ka sa a ranka aikin wahala za ka yi kafin ya zama maka wahala.
dai su hau kan network ko? To
To
Haka ne.
Anty Jummai.
saboda haka in ta rungumi abun a mazanin tarbiyya ne cikin salon soyayya da mijinta da 'ya'yanta, sai ki ga abun duka ya zo mata da sauƙi.
Amma ambassador a nan.
Haka. To idan yanzu misali ita ce ya aure ta da 'ya'yansa, sai ta kuma ta zo a ɗauka ba ƙaramar yarinya ba ce ta ma, ko da yake ko ƙaramar ma yarinyar mace za ta iya zuwa da 'ya'ya ɗa ɗaya ko biyu ta zo gidan. To shi kuma wannan zamantakewan ya za a yi a yi shi? Saboda ka san halin mu mata. Ina da 'ya'ya, waɗannan 'ya'yana ne, jini na ne, sai zan fi nuna musu wato soyayya. Kamar misalin da anti ta ba mu cewan sai ta saka manyan abu a gaban 'ya'yanta, su kuma waɗancan da ba 'ya'yanta bai ta saka ƙanana, shi kuma ɗaya daga ciki sai ya tsallako ya ɗauke babban.
Mm.
To kaga zamantakewan ya za a yi mu matan da za mu zo da namu 'ya'yan mu duba Allah mu yi musu
Wato,
Adalci.
Adalci.
adalci a tsakaninsu?
wato damun
Wane rawa mai gidan zai taka?
wato damun kin gane Hajiya, ƙyashi da baƙin ciki a ran mutum yake a cikin jininsa.
Mm, mm. Haka, haka.
Halitta ne.
Ko da ba yara ta zo ta samu a gidan ba, mijin ma za ta masa wannan ƙyashi da baƙin cikin.
Eh.
Akwai wanda fa ita haka kawai mijin natan ma in ta ga ya ci ya ƙoshi ma haushi take ji.
Me isa? Ba
Kamar ya shi fa zai kawo ambassador.
Sannan ai
Kuma ta ji haushinsa ai
Kuma ita za ta dafa.
sai na gina maganar a mazannin ƙyashi da baƙin ciki a jinin mutum yake.
shi ne. Eh. Mhm.
Wannan ai yaro ne ƙarami bai san komai ba ma, amma ta hana shi ta ba wa wasu.
Mm. Mm.
Shi bai san komai ba, in ta yi kishi da uwarsa ma Kin gane, shi mai yiwuwa ba a haife shi ba ko ma bai san komai ba, ko kuma ma ita bata samu uwarsa ma a gidan ba.
Haka. Eh.
Saboda haka wannan abin da take yi wa yaron na rashin kyautawa, ba ki san cewa na ga kun yi mamaki da na ce akwai wanda take wa mijinta. To akwai wanda take wa ɗanta ma ai.
Gaskiya da mamaki. Na cikinta?
Akwai wani matan da take yi wa ɗanta na cikinta ma, ta hana abu, ta hana shi abu amma ta ba wa kanta.
Mm-mm.
A ba lafiya.
Sau da dama za ka je har kicin ai ka ga ga abincin nan an yi shi an rufe amma yara suna jin yunwa.
Akwai matsala.
Sannan ko kuma yaro ya ga akwai abu a store ɗinsu ya ce yau kaza za a dafa musu, ta ce ita ba za ta iya ba. Ita ba za ta yi ba.
A'a, maybe sabida ta'adi za ta iya cewa ba wannan ba sai dai wannan ko?
Eh, wannan a tunanin zato mai kyau kenan.
Mm.
Amma akwai wanda abun a ransu yake, a jininsu ne, haka suka taso suka gani a gidajensu, sai ya sa kuma mijinsu da ya auro su ya auro wahala ya zama a gidansu.
Mm-mm.
Wai wahala.
Wahala man sunansa, tunda at least shi duk namijin da ya auro mace
Lalle.
Mm.
yana tunanin ya samu wani sauƙi ne na rayuwarsa, cewa yanzu ya samu manaja ko mataimakiya wanda ita ne za ta ci gaba da
Eh, haka ne ma.
Ba mai aiki ba.
controlling. A ba aiki ba ne ai.
To Hafsa ba mai aiki
Ba
Eh, ba mai aiki
ba.
mai aiki ba.
ba ne, ba mai aiki
A'a, wasu
To ai dama.
ba ne.
haka suke tunani ai.
Eh.
Eh.
Wasu suna tunanin mai aikin ci, wasu kuma suna tunanin kin ga yanda shi wancan ya kalallame matar shi a labarin da kika ba mu ɗazu.
Mm.
Mm.
Shi ma kin ga haka guest ɗin yana ta gyara shimfiɗan ne, yana lailaye shi, yana lailaye shi kamar kana ba wa maza cewa ga yanda suke yi. Ai still a haka ɗin akwai wanda shi namiji shine zai auro mata ko mai ƙananan shekaru ko ba mai ƙananan shekaru ba, amma by default yana expecting ta zama mishi house girl. Yawwa. To kaga a irin wannan situation ɗin ya kamata a ce in ma tun farko ta san yana da yara, ya buɗe ya fayyace mata cewa ga irin abubuwan da yake expected ɗinta ta yi. Don ba kowane gida ba ne mace za ta je ta ga yara 'yan ƙanana. Akwai wanda za ki je ki gansu lokacin suna tashan balaga, teenagers ne.
Mm.
Wasu ma wataƙila sa'anninki ne ko kuma shekaru kaɗan kika ba su. So dole ne in ma har za ta rungume su a matsayin cewa 'ya'yanta ne, shi ma akwai rawan da zai taka mai ƙarfi don nuna musu cewa wannan mata fa uwarku ce. Sai sun bata wannan love ɗin, su ma sai sun bata wannan respect ɗin. Amma ba zai yi kawai yarinya ta shigo gida
Amma ita za ta
Amma Hafsa, ai ke
don ta runguma
fara, ita ce, ita
za ki earning.
ko ta yi
ce you earn
Eh,
hajiya shi ma
it, eh, you
eh.
ko ta wallahi ko kin yi kuma kin yi earning ɗin, idan uba, musamman in yaran teenagers ne, idan uba bai tsaya tsayin daka ya nuna musu cewa wannan
earn it. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Eh.
Yes,
matar fa uwarku,
Wannan da shi, da shi, fetin.
uba zai yi participating dole, amma
to za a samu problem.
Ai dama cewa aka yi bature cewa in respect you earn it.
ke ce za ki ja linzamin dokin.
Wato Hajiya, yanda abun yake ko?
Eh.
Bari mu leƙa hutun rabin lokaci.
To
Hafsa dai har yanzu tana nan a bakanta.
A to ai because it's not as rosy as it's been painted to be. It's not.
To bari mu ɗan sha iska, ɗauki kofin ruwan nan ki ɗan kurɓa kaɗan.
Kafin a dama.
Eh. Shirin nan na mata a yau, a duk sanda zai zo, zai zo muku ne a bisa dogon bincike. Amma duk da haka muna lale marhabin da shawarwarinku da duk wani contribution ɗinku da za ku bayar, za ku iya turo mana ta kafafen sada zumuntanmu. To malam, ka ji dai
yanda
Gaskiya haka sai ya da malam
tambayar da.
to kamar yadda aka faɗa, wato ba wai maza ne kawai suke shigo-shigo wa mata sai sun aure su su gwada musu cewa suna da yara da yawa ko kuma ga yanayin girman gidan da sauransu ba.
Mm. Ba zurfi.
A'a, su ma matan mafi yawancinsu sun gaji da zama. A lokacin da mijin ya zo yake neman su da aure, za su ji cewa kowane irin ƙalubale za su je su samu a gidan.
Mm.
Su a shirye suke su je su tari wannan ƙalubalen.
Gaskiya.
Mai
Ƙalubalen haka ne.
Haka da wannan.
yiwuwa ko sun gaji da zaman gida, mai yiwuwa kuma ko suna son yin auren.
Haka.
To sai sa wanda yake gefe-gefe sai ya hango cewa a wannan fa da ka auro ta kaman cewa ka canja tsarin yadda ko alkawarin da ka mata ko kuma abubuwan da ka faɗa mata. Ba wai sai da ta shigo gidan ne ta gani. Ita da kanta damun ta runguma ta yadda cewa in ta zo duka ƙalubalen da za ta samu a gidan ita ya fi mata
akan zaman gidan.
Akan
a kan zaman
Akan
zaman gida.
gidan.
zaman gidan iyayenta?
Yauwa.
Mm.
Sannan kuma misali idan ta taho da 'ya'yanta, wani namijin ya yarda cewa zai riƙe.
Mm. Mm.
To amma matsalar da ake samu shine idan 'ya'yan da za ta taho da su ɗin in marayu ne, zai iya haƙuri ya riƙe ɗin ya ji cewa duk abin da yayi zai samu lada.
Mm.
Amma in fa ubansu yana raye, to ganganci ne ma ya riƙe su. Shi ma sannan kuma gidansu ma shi namijin fa,
Sabida me? Mm.
Mm.
ai shi ma yana da gida, gidansu, gidan iyayensa.
Eh. Gidan iyayen shi.
Irin na maza.
To su ma za su ce ha Baka riƙe ɗan ƙanwarka ɗan yarka ba sai 'ya'yan da akwai ubansu da sauransu.
Eh.
Dangin miji kenan.
Dan
Yauwa, to irin wannan sai ya shigo sai pressure ta yi yawa ko da shi mijin yana da imani, yana da sansanyen zuciya.
In ji wata masifa.
Mm.
To amma sai ya zama pressure ta yi yawa na cewa daga wani ɓangare kuma ana cewa ba kai kaza ba, kai kaza ba, kai kaza ba, ka bar kaza. Ma'ana idan zan yi shi gwari gwari, ka bar falilla.
Mm. Kana mustahabi ko?
Tana nafila.
Kisa yana ɗaya daga cikin tambayar da zan tambaye shi yadda ake abin nan ɗin. To ni ambassador to
Mama na ga tana so ta yi tambaya ko?
Ah, ambassador, ta wani ɓangaren ka tsokano sama da kara.
Na'am. Ya Allah saka ta faɗo.
A ba ta faɗo ba, ai mun tare ta. A kamar yadda kake magana ƙananan shekaru, don yau sharhin namu akan ƙananan shekaru ne.
Mm.
Yarinya ce misali wata karanta shekaru ta faɗa irin wannan
Mm.
gida.
Gidan.
gida mai wuyar sha'ani wanda a gare ta tun da rayuwa ce.
Mm.
Kuma da farko an baka misali da cewan yarinyar da a gidansu ita ce mai yiwuwa ko ita kaɗai aka haifa
Ko 'yar
Ko 'yar
ko kuma
auta.
Ko kuma 'yar auta
auta.
auta ce, kaga ba ta da baya.
ce. Mm. Bata ma san me ake ba.
Ita ce ta kulle, bata ma san yadda ake duk wa'annan abubuwan ba.
Mm.
Katsahan sai ta faɗa irin wannan yanayi.
Mm.
Ta faɗo ta kafe, dan yawancin kafewa suke. Yana fa da 'ya'ya. Ni wallahi mama ina son sa. A'a, kar ta je ta dawo.
Gaskiya haka ne.
Ba komai, za ki iya haƙuri, mai 'ya'ya ne fa matarsa ta fita ko kuma matarsa
Mm.
Ko ta mutu.
Ta mutu.
ta mutu kuma 'ya'yansa kaza.
Mm.
Ba komai wallahi ni dai zan yi. Sai ta shigo ta ɗauka abin daɗi ne, ta zo ta tarar da 'yan yagu-yagu, 'yan tafi in bi ka.
Mm.
Wani sai ta yi mar wanka, wani sai ta ba shi abincin ma,
Wani kin sa pampers. Mm.
Sai ta yi mai tsarki.
wani ma an zai bace dare kamar yadda kake faɗa, ta tashe su kai su fitsari da bata saba ba. Rana tsaka ta shiga wannan. Yaya rayuwa za ta tafi a nan gurin? Akwai matsala. Ɗaya kenan. Na biyu, matar da aurenta ya mutu tana da 'ya'ya, mijin ya bata da 'ya'ya, tana gidansu.
Mm.
Ka zo zawarcinta, ta ce ni ina da ƙananan yara, gaskiya ba zan iya auren ka in bar su ba, kuma ubansu ya banni da wahalarsu.
Mm.
Aure na da kai ba zai yiwu ba, dan ba zan ba wanda uwata ta rasu za ta riƙe min 'ya'ya, ba da wanda zan kai wa 'ya'yan nan.
Mm, gaskiya.
In kaga za ka auren da 'ya'yana to a to ina ubansu, ai na gaya maka ga yanda muka rabu da shi, ƙarshe ma a kotu muka rabu, ya bar min 'ya'yan akan ni ba zan bashi 'ya'yana ya kai su wani yanayi ba, ƙanana ne.
Ya ban min 'ya'yan. Mm.
A to ba komai, shigo zo, ido ya rufe soyayya ya kwaso ki da 'ya'yanki ki zo daga can kamar yadda kake faɗa tsallen baɗake iri-iri. Iyaye yan uwan mai gida wannan ya ce ai da wane ya je gidansa kin riƙe shi, hutu ma ya je ce ba za a yi wani hutu,
Mm.
Amma yanzu ga
amma yanzu ya auro mace da 'ya'ya ya kwaso ta agola ta zo mana da su kaza, wannan su za su kashe shi.
Amma yanzu ya kwaso wata da 'ya'yanta agola. Mm.
Maganganu iri-iri su ta fita, su ta fita kala-kala, musamman a yadda rayuwarmu ta al'adunmu suke.
Mm.
So yanzu ambassador a nan menene mafita?
To mafita za a koma yanda ake baya ne. Wato a ƙasar Hausa daman mu maza kafin mu je neman aure sai mun san wane gida muka je.
Mm.
A misali idan ka ga a gida ɗaya akwai zawarawa da yawa, yana gwada fa ba gidan aure ba ne.
Mm.
Mm.
Eh, musamman zawarawan in ba mazajen su ba ne suka mutu. In dai auren ne ya mutu suka dawo gida suka taru.
To
To daman kai namiji idan ka je neman aure gidan ma,
aure eh,
Fitina.
in dai kana da magabata ba za su bar, ba za ma su tambaya maka ba.
saboda ba da tarbiyya watakila a gidan.
To ƙaddara fa malam.
Yauwa, ai a to daman duk gidan da zawarawa
Yawwa, akwai
Ƙaddara
suka zo suka yi yawa
ƙaddara.
fa akwai ƙaddara.
kan, a'a ai na ce suka yi yawa.
Sai ƙaddara.
Eh.
Misali a gida ɗaya ka samu zawarawa uku, huɗu ko sama da haka.
Mhm.
To kaman ba a samu mai yauwa a ce duk aurensu ne ya mutu ba mijin ba ne ya mutu.
Kuma a ce duk aurensu ne ya mutu.
To yana gwada cewa babu wani tsayayye a gidan da yake iya tsaya musu su zauna su yi zaman aure.
A gidan.
Ko uwa da uba suna nan?
Ko yayu ne masu nan. Ai akwai gidan da iyayen sai su ma yi ritaya su bar wa yayu su za su na jagorancin family ɗin.
Mm.
Haka kuma su ma mata idan aka je neman auren 'yarsu, ko in ce gidan mata in aka je neman auren 'yarsu, su ma za su yi tunani wane gida ne suka zo neman wannan auren.
Auren.
Sannan su waye suka shiga gaba wajen zuwa nema wa wannan yaron aure. To wannan binciken da very good.
Sannan mata nawa shi ma ya saka ya zauna da su.
Yawwa.
Ai,
Ai shi sa
Eh.
abin da ya sa na
binciken yake da amfani.
Eh.
ce su waye ma suka zo neman auren.
Mm.
Misali yanzu ni in ka zo in je in nema maka aure, ko kai abokina ne ko ɗan uwana ne, sai na san naka
Mhm.
Gidan da za ka.
biography ɗin.
Eh, na san naka tarihin.
Mm.
In tarihin ba mai kyau ba ne, ni ma ba zan shige maka gaba ba, saboda idan an je neman aure ba wanda ya zo neman auren ake dubawa ba, wanda
Gaskiya.
Eh, ku da kuka shige gaba.
ya jagorancin zuwa neman auren ma shi ake bayarwa ai.
Cin ƙwarai da gaske.
Ma shi ake bayarwa shi ya baka.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Mm.
To daɗin ana duka wannan abubuwan, yanzu ba a yi.
Gaskiya.
So inda za a koma, tunda ita ta tambaya solution ne, ina mafita.
Mm.
So inda za a bi irin wannan abubuwan akwai mafita mai kyau. Amma in ba abin ba aka yi, to dole ne kowa ya zauna da haƙuri.
Mm.
Ita ta zauna da 'ya'yansa da haƙuri, shi ma ya zauna da nata da ta zo da su da haƙuri.
Ta ci kashi ta ci fitsari.
Amma dai ina ƙara jaddada wa su matayen da za a aure su, duk mijin da ba zai iya riƙe miki ɗanki ɗaya biyu ba, ki haƙura da auren.
Mhm.
Sosai.
Gaskiya.
Ya fi sauƙi, Allah zai kawo miki wanda zai iya riƙewa.
Akan soyayya ba?
A kan
Yauwa, eh.
Mm, gaskiya ne.
soyayya, eh.
Sosai.
To kuma
To ni
Wannan magana ce.
a nan ma Hajiya Halima, a nan kafin ma ki tambayi
ni ambassador, abin da nake so in maka magana.
Mm.
ambassador a nan, kamar yadda ke ɗin nan ba zai riƙe miki naki ba.
Eh.
Ke ma in kika ya zo da nasa ra'ayin na auren ki, yana da wasu 'ya'yan. In kika auna kika ga in kin shiga za ki shiga wani yanayi. Dan akwai auren da aka yi, uwar yaran sun fara rabu da mijin, ta zube masa 'ya, ita ta zube su ta yi tafiyarta. Shi ita kuma ta aure shi, ta kuma amince ta kula masa da 'ya'ya. Kin san matan ta kunno mata 'yan daba suka zo har cikin gidan suka yi mata shegen duka.
Allah ya isa.
To ai baki san dalili ba ai ta ma.
Suka yi mata shegen duka bayan kuma ita ta ƙi auren fa, ita ta bar 'ya'yan aka yi juyin duniyan nan cewa ta
A'a yo, ko ma menene dai ai a zo a yi maka duka har cikin gidanka a ta jami,
Eh.
duba
ai duk laifin da kai a sarara maka.
ta duba wa'annan ƙanana.
To bari ni saboda lokaci bari in yi tambaya ta.
Bari ta mu ji, eh.
Ni tambaya ta shine, matan biyu duka suna nan,
Mm.
Mm.
Mhm.
da amarya da uwar gida, kuma kowace tana da 'ya'yanta
Eh.
‘Ya'yanta.
kuma gida daban-daban. To akan samu gida wanda ko uwar gida ko amarya da sai abin da 'ya'yanta suke so ake yi. Ko abu ne aka siyo, za ka ga an ba ma 'ya'yan wannan ba a ba 'ya'yan wannan ba.
Wannan haka ne.
Akwai wani gida da na sani, makaranta ɗaya suke zuwa islamiyya, sai a ɗauki 'ya'yan wannan a mota, su kuma wannan su tafi da ƙafa. To irin wannan sai nake cewa, to wannan wace irin rayuwa ce? Ambassador, kai da kake harka da maza da zamantakewan aure, shi wannan meye sunan shi?
Mm.
Mm, gaskiya.
Eh, na farko ba adalci ba ne, amma mai yiwuwa sai an duba an tabbatar da haka. Ta yiwu tun da an yi maganan cewa gidan ba ɗaya ba ne.
Mm.
Ta yiwu su wancan da za su zo da ƙafa sun fi kusa da makarantar.
A'a, gida na kallon gida ne, gida na kallon gida.
Ta yiwu to motan baban uwar wa'ancan ne ta saya. Saboda haka ba ta ba sai an yi bincike a tabbatar.
Shi ya siya da kuɗin shi, ambassador. Wa a'a, ai ina gaya maka labarin da na
A ai labari
Ko uwarsu ce ta sa mai.
sani ne.
ne ake baka.
Na'am, eh.
Eh, ko uwarsu ce ta sa mai.
Eh, abun shine wato ko shi
Okay.
Eh.
adalci.
Bari mu je hutun rabin lokaci.
Ai ambassador pro men.
An fasara so yake kauce wannan magana.
Ai ko ba za mu bari ba.
Masu kallo, za mu leƙa hutun rabin lokaci, ku dakace mu muna dawowa. Masu kallo, barkanmu da daga hutun rabin lokaci, a yanda tattaunawar tamu akan runguman 'ya'ya ta yi nisa, ko in ce ta yi tsauri, ga mu nan dai muna cikin ta gadan-gadan. To malam, ka ƙarasa.
An yi maganan cewa shi namiji ya auro mace mai ƙaramin shekaru kuma ya zo ya haɗa ta da iyalansa. To a daidai wannan gaɓa gaskiya na farko jan hankalin da zan yi ma mu mazaje, saboda mu ne zuciyarmu tafi gudu.
Mm.
Mm.
Ita mace zuciyarta a waje guda yake, sai yanda kuma aka kaɗa zuciyar take bi. Amma shi zuciyar namiji ita ne mai yawo.
Gaskiya.
To saboda haka na farko dai adalci first.
Mm.
Na biyu kuma ka sani cewa ita wannan yarinya da ka auro a gunka take yarinya. Amma a idon duniya ita uwar wani ne, ƙanwar wani ne, maman wacce ce, 'ya'yan wasu ne.
'Yar wata ce.
To saboda haka duk abin da ka mata kai ma ɗin haka za a yi ma naka. So don haka muna kira ga 'yan uwanmu mazaje masu aure, kar zuciya ta ɗauke ka cewa ka ga daga ka ga mace mai zati ka ji cewa kai kana da kuɗin aurenta.
Mm.
Gaskiya.
Yauwa, kuma ka zo ka aure ta ka zo ka lalata mata rayuwa.
An leƙo wajen Hafsa ko?
Dan kai da kankan daga baya in an nuna maka ita, ka ga irin riƙon da ka mata, ka san cewa da ba haka ka same ta ba.
Da za ka ji daɗi. Gaskiya.
Kuma misali idan da wannan dukiyar kan da ka sa wajen auro ta, Irinsa ka sake sawa a gidan zaman auren. To kai da kanka sai ka ga ta ƙara baka sha'awa, ka ƙara fito da
Za ta
Ta zama lu'u-lu'u ko waƙan nan ta lu'u.
ita, yauwa ta zama mutum. Kuma mafi yawanci irin wannan za ka ga inda za ka zo ka rabu da ita, ta koma gidansu ta sake zawarci, sai ka ji kuma duk idonka ya sake komawa wajen.
Eh, sai kuma ka ga ta haka ne.
Shi sa zuciyan
Haka ne.
To
take yawo kenan.
To wannan ya gwada kai baka iya riƙo ba kenan.
malam, bari ambassador, akwai wani ɗan wannan da muke, wato filin faɗi ra'ayinka.
Eh. Na'am.
Wata yarinya ce ita ma ta turo mana, tana neman shawarwarinmu gaba ɗaya har taka.
Alhamdulillah.
Farko ta ce, "Salam, don Allah ina neman shawara. I got married to my husband when I was 16 years. Alhamdulillah, he provides everything we need, har ma wanda ba mu tambaya ba. A gidansa na fara university har na gama, shi ne ya ɗau nauyin karatuna. Wani lokacin ma yakan kai ni school ya jira ni har na gama lectures ya dawo da ni gida. Bayan na gama BSc
Ya nema mu.
ya nema min aiki. To problem ɗina, mijina yana da rashin lafiya tsawon shekara 3. Wajen neman lafiyarsa komai namu ya ƙare. Duk wani abin da muke da shi mun siyar. Gidanmu ne da muke ciki kaɗai ya rage. Da salary na ake komai a gidan. Siyan abinci, kayan kuɗin yaran makaranta, komai da komai. Salary na wajen 400 ne, amma almost 300 nake kashewa a gidana. Mijina shine breadwinner a cikin family ɗin shi. Da shi suka yi depending. Gaskiya I'm tired. I want to leave the marriage. Amma ina tunanin kyautatawar mijina da ya muna a baya. And kuma abin da mutane za su ce idan na bar auren. But I'm still young. I'm still young.
Har yanzu yarinya ce ni.
I can't help myself anymore. Duk ƙawayena da abokan aikina sukan sa kaya masu tsada, sufofi da dai sauransu, kuma su ba su da ɗawainiyar da nake da shi, responsibility ɗin families. Don Allah, shin zan iya barin auren nan? Ku bani shawara." Bari in fara ta kanka.
To in fara kenan.
Eh.
To gaskiya ni shawarar da zan bata, abu na farko ta ce tana kar ta rabu da shi mutane su ce bata kyauta ba. To wannan kalman ta cire shi. Duk abin da za ka yi mutane su ce ka yi mai kyau ko ba ka yi ba, kar ya dame ka. In za ka yi tsakani da Allah kuma abin da ya dace da kai. So issue ɗin mutane duk ta mai da shi gefe. So ita ta san me ke damunta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma abu na biyu, idan zamanta da shi akwai hatsarin da za ta iya faɗawa, to rabuwan auren shi ne mafi alkhairi akan ta je ta jefa kanta wata
Gaskiya.
Cikin masifar da za ta saba wa
masifar da
Gaskiya.
Allah.
ba za ta iya fitowa da shi ba.
Gaskiya.
Saboda haka ni shawarar da zan ba ta kenan.
To mama fa?
To ai magana ce guda ɗaya ta adalci.
Gaskiya.
Shi kansa da ya shiga wannan yanayi ya kai mata adalci, ba don kuma don ƙanƙanta shekarunta. Yarinya ce matashiya kuma bata wuce, bata kai matsayin da za a dakatar da ita daga aure ba. Kuma tana da buƙata da ta je ta yi buƙatar da Allah zai saka ta a wani hali. Gara cikin kwanciyar hankali ya sauwaƙe mata ta je ta yi aure ta bauta wa Allah. Amma gaskiya zancen ta zauna tana cikin wani yanayi, biyayya ta yi, kula ta yi, duk inda ake son mace mai adalci ta yi, ya mata ta yi masa. Amma a nan ya ɗaga mata ƙafa ta je ta yi aurenta don kar ta shiga wani hali.
Hafsa.
Anty Jami, akwai lokaci?
Akwai.
To, gaskiya ni jikina ma yayi sanyi, ba zan yi ƙarya ba. Gaskiya jikina yayi sanyi. Ni gaskiya bana supporting ta tafi. Gaskiya. Kuma abin da ya sa bana supporting ta tafi, I can understand duk inda su mama suka dosa. To amma bana son ta prioritizing wannan few minutes of pleasure ɗin akan circumstances ɗin da abin da zai biyo baya idan ta bar 'ya'yan, tunda shi miji ba ma shi da lafiya. So menene abin nan makoman 'ya'yanta? Ba shi da lafiya kuma babu kuɗi. Yanzu a matsayinta na uwa za ta iya ta ɗaga ƙafanta ta tsallake wannan auren da 'ya'yan ta je wani gida don saboda ta samu wannan biyan buƙatan da take nema, sannan kuma ta ce ba ta tunanin 'ya'yanta? Ai tunanin 'ya'yan ma kaɗai zai iya kawar mata da Duk wani sha'awan da take yi da take tunanin saboda shi kar ya sa ta shiga halaka. Ni dai fa a nawa shawaran kenan. Saboda haka ta ƙara haƙuri.
Anti Jummai.
To ni abin da ya sa na ɗan tsorata ni kuma da jin labarin, na tausaya mata ƙwarai, kuma ina tunanin kate ƙarkon kifi daga ruwa a faɗa wuta. To amma daga ƙarshen maganan da ta ce ƙawayenta suna sa kaya masu tsada da leshi mai tsada da atamfa sufa, to sai jiki na yi sanyi. Tana son ta bar auren ne saboda tana da buƙata tun da yarinyar mace ce. Ta yi aure don bata wuce aure ba. Ko ku tana son ta fita ne ta je ta yi aure don ta dinga siyan leshi suka da kaya. To ni abin da ya ɗaga min hankali, amma in ba don su ta ba, ta ce "I am still young", kuma ta ce "I cannot help myself anymore."
Anymore.
So za ta iya fita daga cikin aurenta.
Yes.
To in har za ta iya fita daga cikin aurenta, to gara a yi haƙuri, miji ta ba shi haƙuri, ta lallaɓa shi ta tafi. Amma ta san cewa ni shawara ɗaya da zan ƙara mata, idan ma ta tafi, duk sanda take da sukuni ta zo ta dinga taimaka masa sabida abin da ya mata da kuma albarkacin 'ya'yanta.
Haka ne.
To, ni dai yau ina bayan Hafsa. Dalili na a guda ɗaya ne. Na ɗaya, kamar yadda mama kika ce, yayi ta ce mai kyautatawa ne, ya yi mata, ita ma ta yi masa. To ni a nan, tun da rashin lafiya ce, sanda kika aure shi lafiyarsa ƙalau, kuna tare kuma kina faɗan kyautatawarsa. Akwai abubuwan da za ka yi sacrificing ɗin happiness ɗinka a kan shi.
Sosai. Sosai.
Na ɗaya, family. Duk inda kake, ka yi ƙoƙari ka kawo family ɗinka first a kan zuciya.
Zuciya ba ta da ƙashi.
Amma at the same time, kamar yadda kika faɗa, banda Allah ba wanda ya san wannan magana da kika faɗa sai ke, sai Allah. Shine aka san me kike nufi da kika ce "You cannot help yourself anymore." But kuma daga ƙarshe sai kika ɓata rawarki.
Da tsalle.
Yau wato magana kenan.
Da kika ɓata rawarki kika ce ke ƙawayenki suna sa HKG.
I.
Menene kuma HKG? Mijinki yana kwance ba lafiya.
Da kuma super.
Ya kamata ki yi addu'a, ki sa abun nan a cikin addu'a, ki roƙi zaɓin Ubangiji. Sannan kuma kamar yadda na faɗa miki, ki yi ƙoƙari, akwai abubuwan da za ka yi sacrificing ɗinsu akan happiness ɗinka.
Shi ne ma the best for her gaskiya.
To yanzu mun cinye lokacin nan, shawara za ka ba mu a gurguje
Akan
akan maganar runguman 'ya'ya.
Yan riƙon 'ya'ya.
Na'am. Shawaran da zan bayar musamman ma 'yan uwanmu mata, su ne masu damun tarbiyyar yara kuma su ne suke zama da yara yau da gobe. Mahaifi kan ai fita yake ya bar su a hannunsu amana. To su ɗauka cewa ita amanan da mahaifi ya bayar na 'ya'yansa ma iyalinsa ba wai shi ne ya bayar ba. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shi ya yi amfani da uban ya ba da amanan ta hannunsa ma ke. Saboda haka idan baki riƙe wannan amanar ba, to kamar kin ci amanar Allah ne. Yaran nan kuma in kin rungume su kin riƙe su baki san me za su zama ba.
Gaskiya ne.
Sannan in suka zama wani abun nan ko addu'a suke miki, Allahn zai duba addu'an da yaran nan suka miki kuma shi ma biya miki buƙatunki ta wani waje ko kin sani ko baki sani ba.
Haka ne.
Saboda haka runguman yara ki riƙe su hannu bibbiyu, ke ma Allah zai riƙe miki naki.
To, Ambassador Musa Muhammad Damban, jagoran Arewa, mata a yau da Arewa 24 suna ma godiya.
Gaskiya ne.
Ni ma na gode.
Mun gode ƙwarai da ka samu dama, mun
Mun gode,
Ni ma na gode.
gode.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
An
Allah ya tsare.
Amin, amin, amin.
aje duk abin da ake an zo, Allah ya mayar da kai lafiya cikin
Amin, amin.
Amin, amin, amin.
iyalinka.
To masu kallon mu, a madadin babban bakon namu da ya zo, Ambassador Musa, ni Jamila Ali nake cewa ku kasance da mu don wani sabon shirin.
Bisalam.
Ma'assalam.
Thank you.